To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Muna fatan dai kuna bai da mu, kun dai ji inda muka karanto muku labarai. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawowa, inda a yau shirin namu ya karɓi bakoncin Alhaji Habib Muhammad Gajo, wanda yake dan siyasa ne kuma ɗan kasuwa. Ranka da mu ne maka barka da zuwa.
Barka da Abdul Fatah.
To alhamdulillah.
Fatima, da fata an tashi lafiya.
To alhamdulillah, babban labarin da za mu ɗauka shine kusan jaridu guda shida sun ɗauke shi a matsayin babban labarin su a shafin su na farko. Akwai Tribune, akwai Punch, akwai kuma The Nation, kuma Daily Trust ta ɗauka. Hakanan kuma idan ka ɗauki duka wasu shafukan sada zumunta, wani ya zama abin tattaunawa ne, batun maganan shi babban bankin Najeriya da ya fito da wani tsari a jiya, inda ya takaita fitar da kuɗaɗe, musamman ma ya ba da dama za ka iya cire ₦20,000 ne a rana, wato a sati abin da aka iya cira ₦500,000 ne. Ga kamfani kuma aka ce a bata ₦500,000. Idan ka duba waɗannan ababe a matsayinka na ɗan kasuwa, kuma musamman ma da kake harka hada-hada na kasuwanci na canjin kuɗi, ya kake kallon lamarin?
To alhamdulillahi, wato kullum babban banki, shugaban babban banki, Gwamna Emefiele, fitar da wani bayani ko wani abin da yake ganin ikon shi ne ko wannan ɗin shi ne, sai ya ɗaure ma duk duniya kai.
gwamna,
Na sha kirarin cewa wato shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ba cire gwamnan babban banki ya kamata ya yi ba ma, ya haɗa mishi ma har da ɗaure. Ba zai yiwu a ce kana gwamnan babban banki ba kuma a ce kana yi ma tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa.
Hakan zagon ƙasa ne?
To in ba zagon ƙasa ba, Abdul Fatah, wa ya nema ma talaka kuɗin shi? Gwamnan babban ke nema mishi ko gwamnati ta nema mishi? Shi mai arziki, gwamnati ta nema mishi kuɗin shi ko talaka? Eh, waɗannan manya-manyan kamfanonuwan da suke hada-hada kuɗi da gwamnatin Najeriya, irin su Julius Berger, waɗannan multinational corporations na irin su Ɗantata and Sawo da su Sterling da dai sauran construction company da kamfanonuwan wutar lantarki da waɗannan su ne kamfanonuwan mai da muke kira multinational corporation. Wato su da kansu yanzu sun ma daina ma ajiye kuɗinsu a Najeriya ko sun daina hada hadar kuɗinsu a Najeriya, saboda ɓata lokacin ka ne ka ma tsaya ma kana ma fuskantar kasuwar Najeriya ko kana kallon kasuwar Najeriya a matsayin kasuwar da za ta haifar da ɗa mai ido ko za ta warware ba talaka ko mai kuɗi buƙata. Ka duba irin yadda ya slamming charges, kamar mutum ne kawai ya tashi daga bacci kawai yana ganin to me bambanci shi da mai karɓan kwamisho? Duk charges inda da gwamnan babban banki take yi da ita da bankuna da harajin da suka ɗibgama talakawa da 'yan kasuwa, a ce yau kuma an sake waye gari a ce wai idan zaka cire naira abin da ya fi ₦20,000 sai ka biya cajin kashi 5. Sa'an nan kuma idan zaka cire abin da ya fi 500 zuwa miliyan wannan as individual ko corporate, a matsayinka na ɗan adam ko a matsayinka na kamfani, ɗan kasuwa, sai an caje ka 10%. Yanzu idan za ka sayi gida ko za ka sayi filin miliyan 10, an caje ka 10% tun daga banki, nawa shi kuma wannan ɗin zai dillalin zai karɓa? To me za ka iya ka saya, me za ka iya ka sayar? Duk kuɗi ya tafi a charges. Talauta mu ake so a yi? Duk talaucin da aka ɗibga mana, sai an sake ɗibga mana wani abu. Alhamdulillah dai ma gwamnatin ta zo kusa karewa, dama su tattare ya nasu ya nasu da wannan ɗinsu su tafi. Shi Emefiele dama bai cancanci ma ya zama gwamnan babban banki ba. Kuskure ma kawo shi ne tun daga farko. A Zenith Bank ɗin ma da ya ba wani abin kirki ya ba, Mun ga irin walakantar da mutane da kasuwanci da ya yi lokacin da yana gwamnan babban banki. Duk mun san da irin wannan. Mun san da lokacin da yake cewa duk wani account na BDC ya rufe shi a Zenith Bank da irin da dai sauransu. Da ya je bayan ya zama gwamnan babban banki, ya zai ce ai bankuna ma za su iya bureau de change. To ta ya za a yi haɗa kasuwa da kasuwar? Misali, mai sai da me ya haɗa mai sai da tumatir da tattasai da wanda yake sai da kwamfuta da machines ko da injina? Kaga ba ɗaya suke ba.
To amma Alhaji
Wannan nomawa zai yi, wannan ƙasar waje zai siyo. So ya kamata gwamnatin nan ta duba da idon rahama. Akwai abin da ake cewa, akwai economic inda suke cewa economic with human face. Human face shine ka tausaya ma fuskar talaka, ka sassauta mishi. Duka waɗannan subsidies ɗinnan da suke ta wannan, ai saboda tausayawa ne.
To a Alhaji Habib, idan na fahimci magana ka, kaman kai baka gamsu da wannan tsarin ba. Ta ina kake ganin wannan, misali takaita cire naira kuɗi a cikin account ɗinka, misali ₦20,000 ko kuma ₦100,000 a sati, idan aka yi haka, ina ga idan muka yi magana talakawa, kana ganin abin shi ma zai shafi talaka ne?
Shi talaka albashi yake ɗauka?
Amma ina ganin cewa dai a rana ba zai wuce kashewansa kuɗi ya watakila ya wuce ₦10,000 ko 5,000 ba tana.
Wato matsalan ba a kashewa ba ne. Wannan shine abin da muke faɗa. In kana magana kasuwanci, ka wuce maganar kashewa.
O, kana magana ɓangaren kasuwanci ba?
Muna maganar ɓangaren kasuwanci ne. Abdul Fata, waɗannan kyamarorin nan da waɗannan kayayyakin studio nan, ka gaya min guda ɗaya da ake kerawa a Najeriya. Duk sayo su aka yi, kuma ba a sayo su da ₦20,000 ba.
Amma an yadda za
Ba a sayo su da wannan ba. Za ka yi transfer saboda lokacin da kasuwar aka baje ta a faifai, kowa yake kasuwanci shi. Ai lokacin an mutane sun yi kasuwanci, sun samu arziki. Tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, mai martaba Sarki Sunusi Lamido, dalilin da ya sa ya kawo cashless policy kenan. Ka gane ai, ba wai don a zalunci talaka ba, a'a, don talaka ma ya shiga platform din, shi ma ya yi participating, ya samu kuɗi, ya samu arziki, kuɗi ya zo kusa da shi, har abin ya zo ga POS. To yau kuma a ce POS nan shi ne ake saka ma takunkumi? Haba Abdul Fatah. Ai kaga an nemi a walakanta talakan Najeriya, an nemi a talauta talakan Najeriya, an nemi a ci mutuncin talakan Najeriya ne.
To ta ina ne abun bashi da amfani ga al'umman Najeriya, misali cire kuɗin da?
Bai da wani amfani saboda charges din.
Kawai wannan kuɗin charges din shine matsala?
Ɗaya kenan. Sa'an nan kuma zai rage hada-hadar kasuwanci.
To amma baka ganin cewa za a ringa yin transfer?
Yanzu misali, kana kasuwar Gujungu ko kana kasuwar Kura, za ka sayi buhun shinkafa da za ka kawo ko za ka kai kasuwar Lagos ko kasuwar Onitsha ko kasuwar Abuja ka sayar. Eh, ana misali fa nake baka, kuɗinka kuɗin buhu 500 ne, kaga kusan rabin tirela kanta kenan. Idan ka ɗauki wannan, ta za ka biya shi, banda harajin da za a ɗibga ma a kuɗin? Sa'an nan kuma a ce kuma za a caje ka saboda za ka biya kuɗin kayan da ka saya.
Na'am, wannan shine abin da kuke kalubalantar.
Shi ne matsalar ai. So wannan shi zai sa tsadar rayuwa, ya talaka ya ƙara shiga cikin matsi, 'yan ƙananan 'yan kasuwa su ƙara fita cikin kasuwar.
To amma banda wannan matsala din, akwai yana da alfanu?
Bai da wani amfanu.
Kwata-kwata?
To haraji misali, duka kwanakin bayan nan mun yi muhawara a nan irin wannan. A lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya budget, Nawa ne kuɗin shigar Najeriya?
Na'am.
Tiriliyan 6 ne ko tiriliyan 8? Nawa ne kuɗin ruwan bashin da muke biya? Tiriliyan 11.
To.
Duk shekara 7 da suka yi suna bacci, ba su san cewa bashin da suke ciwowa, ba su san cewa kuɗin Najeriya ba shiga ba. Ta ina ne kuɗin? Ta ya aka yi har ma suka yi sakaci a ce Najeriya ba ta cin riba? Ta ya aka yi ma suka yi sakaci har a ce wai ta ɓangaren mai kaɗai ake samu, ake kuɗin shiga yake shigo ma Najeriya, har ma aka wayi gari ma mun ma sacewa ake yi?
To.
So wani irin wannan ne? Yanzu misali, ga wahalar man nan da muke ciki, 'yan mai ba su da ba price control. Kowanne gidan mai yadda yake sayarwa yake, yadda ya gara ma yake sayarwa. Akwai motar da tana shan mai ya fi 20,000. Akwai motar kaya da take shan mai ya fi 50,000 na diesel. Isu kuma ya za ka yi da su?
Su ma sai su yi transfer, ranka daɗe.
To, transfer a caje su nawa? In an caje su, su kuma charges in a ina za su dora shi? Ga mai kaya. Shi ma mai kaya idan ya je kasuwa ya sauke ya sayar, wa zai caza?
Wato yanzu idan na fahimce ka kenan, a daidai wannan gaba din kana maganin cewar abin zai ƙara hawa-hawan farashin kayayyaki ne.
Zai zalunci talaka ne direct, zai fitar da talaka daga cikin kasuwanci.
Na'am.
Eh, wannan shine kawai, babu wani.
To, ba ka ganin cewar gwamnati ta samu kuɗin shiga?
A ina ta? Ai sai ta gaya mana ta samu kuɗin shiga. Gwamnan babban bankin nan ya je Lagos, sun yi annual conference na bankers. Kafin ya je an yi MPC meeting. Duk indices na wannan din mizanin tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya sai da suka ɗora shi. Kuɗin da za ka yi bashi, lending rate da za ka yi kasuwancinka, an ƙara to 16%.
To.
Da Sa'an nan kuma an duba an ga talauci ya sake karuwa 33%, wane ne 3%, haka haka komi ya duka sun ɗora komai.
Lalle fa.
Kuma shi gwamnan babban banki, bankuna ne yake yi ma aiki da hidima da yadda za su samu arziki, ko yadda za su samu riba, ko yadda za su samu wannan, ko kuma kautar da hankalin 'yan Najeriya yake ga bankuna su gaya ma 'yan Najeriya irin ribar da aka samu, saboda akwai masu hannun jari a cikin bankuna. Akwai abin da ake annual report, kowane shekara suna yi. Yau muna Disamba. Ya kamata a ce duk bankuna suna preparing wannan, amma ya kautar da hankalin mutane, sai waɗannan policies yake kawowa irin na yadda zai ɗauke ma ɗan Najeriya hankali daga jarinka a banki da kuɗinka a banki, da yadda bankinka tana da lafiya ko ba ta da lafiya, ko ta yi targaɗe ko ta karye ko ta yi wani, duk an ɗauke ma hankali, kawai ana ɗibga ma bala'i kawai ta ko ta ina.
To Alhaji Habib, baka tunanin cewa a satin da ya gabata 'yan bindiga sun sace wasu mutane kusan 46 a jihar Katsina, wanda kuma sun yi magana cewar in za a biya su, an biya su da sababbin kuɗaɗen da za a buga? Ba ka ganin cewar watakila saboda irin wannan dalilai na tsaro ya zama da cewar aka kawo wannan tsari?
Eh, wato shi tsaro daban yake. Ka bar ma masu tsaro su yi tsaron. Ai rashin barin hukumomin tsaron su yi aikin tsaron.
Ta yi ta babban banki ba ta wanta da wata maganar tsaro, ita ba tun da sha'anin tsaro ba ta yake ba.
Wa?
Ba ita take da ruwa da tsaki da harkan tsaro ba.
Shine nake gaya maka. Misali, kuɗin da ake ba masu 'yan bindigan, ta ina ake ba su?
Ɗaukan kuɗin ake a ɗauka ba ja ba su.
Ta ina ake ciro su?
A banki ake ciro su.
Banki.
Wasu ba transfer ake musu ba? Sun taɓa cewa ga account, sun taɓa tracing account ɗin da aka sa? Wasu ba POS ake biya, sun taɓa cewa ga POS number ko ga mai POS ɗin da aka biya ba? Kai ka taɓa ganin an kama source yadda aka fitar da kuɗin ko yadda aka kai, yadda aka je aka biya kuɗin? Ka taɓa ji?
To.
Kawai sun bar 'yan sandanmu da sojojinmu suna ta shan wahala, ana kashe su a banza. Sun sa kuɗinmu, harajinmu da ya kamata da muke biya Ake mana ayyuka da shi, irin wutar lantarki, ruwa, asibiti, makarantu da sauransu, sun ana kwashewa, ana zuwa ana sayan makamai, ana ba ma yan wannan jami'an tsaro. Duk rabin kuɗin Najeriya jami'an tsaro yake tafiya.
To.
Wannan ba wahalarwa ba ne? Inda suna da kyakkyawan platform, ai da ba za ka tsaya kana wannan ba. Yanzu a ƙasashen waje, ɗazun nan ka karanta cewa Malaysia, cewa ko bus za ka shiga da POS za ka biya.
Na'am.
Katin ka wannan kati ga katin nan, idan ka je a POS ɗin ma ko wannan babu, pin number babu.
Na'am.
Kawai kara shi za ka yi a jikin mashin ɗin, kawai kana shafa shi haka ko ana goga shi haka, shikenan. Caji dama abinda kai ni abinda ake caji shi ake caji.
To a bari mu duba ba ga ɓangaren wannan batun magana ita babban banki. Bari mu dubi siyasa wa dan takara a Bola Ahmed Tinubu da ake masa tambayoyi a can ƙasar London lokacin da ke gana da wato kafar watsa labarai ta BBC, da ake masa wasu tambayoyi inda ake ce masa, yanzu idan da misali kai ba dan takara ba ne, waye zaka zaba a cikin sauran waɗannan wanda ke takara da su? Bola Tinubu ya amsa da cewa shi in baya cikin takara to bai zai zaɓi ƙuri'arsa da ƙuri'arsa, bai zai zaɓi Atiku ba, bai zai zaɓi Peter Obi ba. Baya ga wannan kuma an ƙara jefa masa tambaya dangane da yadda ya tara wato kuɗi ya zama shahararren attajiri kasancewarsa da dai makamantansu, inda ya ba da amsa ya ce wannan kuɗaɗe ya gaje su ne, ba kamar yadda ake zargin cewar daga aljihun Lagos ba ne ya azurta kansa ba. Ya kake kallon wannan magana?
To, na farko dai dan takarar jam'iyyar APC na gani ko ya samu ɗimuwa ko akwai dai wani abun da yake damunsa da ya kamata da sai an duba shi da kyau.
To.
Sai likitoci sun duba shi da kyau.
Me dalili?
Don mutane, dalili ko shine Chatham House ya jefa. A Chatham House ɗin nan shugabannin duniya suna zuwa su faɗi manufofinsu na ƙasarsu da na talakawansu da na harkokin yau da gobe da kuma yadda za su yi ma'amala da sauran ƙasashen duniya da amfani da za su kawo ma ƙasarsu da duniya. Amma mai Bola Tinubu ya je yana faɗa?
Ya bayyana manufofinsa shi.
Me manufofin shi? Ya faɗi wani manufa mai kyau?
To, bai faɗa ba.
Shekarun shi da muka ji.
Na'am.
Ya faɗi lokacin da aka haife shi, sa'annan kuma da takarar da yake yi, da cewa zai yi wannan ɗin, ya suke ce mishi, zai yi nashi gwamnati wadda ba yadda Buhari ya gudanar da gwamnatin shi ba. So yadda Buhari ya gudanar da gwamnatin shi ya nuna cewa jam'i ya he's a failure, kuma ya gaza. Shi yasa jam'iyyar shi ma, 'yan jam'iyyar shi ma da suke takara a jam'iyyar shi ba sa ma alfaharin su ce ma za su yi yadda manufofin jam'iyyar su, saboda ba su da manufofi. Kuma sa'an nan ina zuwa mana, sa'an nan kuma da Peter Obi da waɗannan da Atikun da yake faɗa, duk mutane ne da suka fi shi ilimi, suka fi shi wayewa, suka fi shi arziki ma ta neman kuɗi din, ba ta satar gwamnati da karɓan kwamisho da yake yi da suke ta yi ba a
Ta wannan baka da hujjojin su ala.
To, duk da babu hujjoji dai, akwai waɗansu hujjojin da in ka gani ma kai sai ka suma.
To, idan muka duba, ai yayi batu, an tambaye shi ne a wannan kuma kafar watsa labarai da BBC ake masa tambaya dangane da cewar ta yaya aka yi tara wannan dukiya da ake zargin cewar ta kila ko daga aljihun Lagos ne. Yayi magana kuma yan adawa kuna maganan cewar kaza da kaza dangane da batun wannan dinsa. Yayi magana cewar wannan kuɗi ya gaje shi ne daga iyaye da
Shine na ce maka ai Peter Obin da yake cewa ba zai zaɓe shi ba ɗin, ai ya fi shi. Ai shi ma Peter Obin ai a cikin kuɗin shi akwai family business ai.
Na'am.
Ka gane ai? Atiku ne kawai dan talaka da ya tashi ya nemi kuɗi da kanshi, Har ya kawo wannan matsayin da ya ilmantar da kanshi har ya kawo kanshi wannan matsayin.
Na'am.
Ka gane ai? Kuma shine gogagge a yau dai da muka sani, wanda ya san ya tattalin arzikin ƙasa yake, ya kasuwancin duniya yake, ya zai yi ma'amala da ƙasashen duniya, wace irin amfano zai kawo ma Najeriya, tunda mun ji shi a town hall meeting da aka yi da Arise TV, duk irin maganganun da ya faɗa, kowa ya gane cewa lallai Atiku shine cancance, don shi Bola Tinubu ma har yau ya ƙi ma ya zauna da sauran 'yan takarar da yake cewa ba zai zaɓa ba, a yi muhawara da shi ma ya ƙi saboda bai da abin da zai faɗa.
Amma ita jam'iyyar APC ta mai da martani, ta ce ba lalle ba ne, baya daga cikin ka'idodi na cewar sai dan takara ya zauna
Ba shi da ba ai ba ka'ida ba ne ai. Ai dan Najeriya ya kamata ya ji miye manufarka.
Na'am, ai ga sunan yana faɗa wajajen yawo na ɗinsa, ko a Arewa House ma ya bayyana manufofinsa wanda yake shafuka nawa aka fitar.
Shafukan da aka rubuta mishi karanta.
Na'am.
Ai ba za mu sake zaɓen speech reader kamar Buhari ba ai.
Na'am, to
wanda za a rubuta mata takarda ya dinga karanta wa mutanen Najeriya.
a ƙarshe kafin mu je hutu rabin lokaci, bari mu dubi harka na tsaro, inda aka samu wato wani harin ta'addanci a nan birnin tarayya Abuja, tare da kashe wani mutum ɗaya da kuma zargin wasu mutane sun ɓace, har yanzu ba a gansu ba, a nan tsakiyar birnin tarayya Abuja, wanda in ban manta ba a satuka 3 da suka wuce ko wata ɗaya da ya wuce, a wato ƙasar Amurka da ƙasar Australia da ƙasar Ingila sun ba da sun gargaɗi 'yan ƙasar su mazauna Najeriya da cewar su yi kafa kafa, har aka takaita zirga-zirga a ofishin jakadancin su na ƙasar nan, wanda kuma hakan ya haifar da tsoro a tsakanin al'umma a zaman birnin tarayya Abuja. Bayan sakin jiki da kuma dawan wato jirgin ƙasar Kaduna Abuja a shekaran jiya Litinin, a jiya kuma sai ga wannan ibtila'i ta faru. Me ne za ka iya ci kai?
Wato a gurguje, kamar yadda nake faɗa a sauran kafafen watsa labarai cewa bai kamata wata ƙasa ta tsorata mu ko ta firgita mu ko ta nuna mana cewa ba ma zaman lafiya ba, bayan mu 'yan Najeriya mun san muna zaman lafiya, sa'an nan muna walwala. Sai dai waɗannan 'yan bindiga da suke bullowa daga iyakokin Najeriya su zo su yi ta'addanci su koma, wannan shine babban challenges ɗin da muke da shi. Amma a birnin tarayya, gaskiya in dai akwai yadda 'yan sanda ma in particular, in general, yadda suke sa ido, suke patrol, suke sa checkpoint a ko'ina, a ce kuma zone 5 ɗin nan da ka faɗa ba, gidan commissioner of police na Abuja fa yana zone 5, in baka sani ba.
Ƙwarai da gaske na sani.
Ta sa'an nan da suka ce sun gudu wani tsauni, Abdul Fata, akwai tsauni a zone 5? Zone 5 cikin to kaga irin labaran da jami'an tsaro suke ganin kamar cewa kawai watakila 'yan jarida sun shiryo su ne kawai don a dan tsorata mutane ko
Abin da ake nufi da tsauni watakila baya rasa nasaba da wannan dan gada ɗin nan da kuma batun maganan a wannan dan cikin gadin ɗin nan, duka dai wannan baya rasa nasaba da abin da labarin yake so ya ce.
Ko gada suka haura.
To duk da yadda labarin wannan dai, kasan kowane labari yana da abin da ake kira source. Kuma na san jami'an tsaro za su yi aiki akan su gidan jaridan da suka wannan su samu sahihan labarin. Kuma banda wannan, in ka hau manya-manyan titunan Abuja za ka ga motocin sojoji kamar Hilux guda biyu, wannan suna tafiya nan, wannan suna tafiya nan, wannan sun faka a nan, waɗannan su faka a can.
Suna ta zirga-zirga.
Suna ta zirga-zirga, suna ta sa ido, ka gane ai. Kuma abin da su ƙasashen Amurka da Canada, Australia da Ingila suke faɗa cewa za a kawo Abuja hari, to abin da bai samu nasara ba, kuma ba zai taɓa samun nasara ba, saboda mu ma yanzu mun waye. Don ko ni na ga ɗan ta'adda, wallahi sai na yi kukan kura na rungume shi. To ko Ko Azare za a kai ni.
Eh, to, lallai ina ganin ka ku ai sai jami'an tsaro su baka horo na musamman, ka nuna musu da ake yin kukan kuran su kuma.
Yawa, don ka san a zamanin Turawa mulkin mallaka, tsakanin Haɗeja da Katagum. Ka san Haɗejawa kukan kura suke kawai, suna rungumar Bature kawai su narkar da shi. Su kuma can Gudurawa da aka je ƙasar Azare da Katagum, su ai saranda suka yi kafin ma Turawan su karasa, suka ce a mun yi mu baya.
A to me yasa ba ku nuna musu da ake kukan kuran ba?
Ayo, ina za su iya?
To wannan haka yake. Ta Fatima, gare ki.
Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci labaran da muka karanto da kuma sharhin da aka yi. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar
Kuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokacin na aku ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da.
To alhamdulillahi, a gurguje kafin mu budewa masu kallon mu layi, bari mu dubi mu shiga labarin siyasa, mu tsallaka mu je jihar Adamawa, mu dubi wato a sulhun da aka yi tsakanin shi wato a Malam Nuhu Ribadu tare da wato abokin takararsa, wato ita Aishatu, Sanata Aishatu Binta Binani, inda ya ce ya haƙura ya kuma janye kuma ya yadda ya goyi bayan ta. Me za ka iya cewa?
Eto, wannan nasara ne ga ita jam'iyyar APC, don ni ban taɓa ganin wurin da jam'iyyar APC ta zaunar da 'ya'yanta ta sulhunta su har suka yadda ba tare da sun bijire ba. Ba san ko su Fatima kallabi ya ja hula ake cewa. Nuhu Ribadu dama kowa ya san shi, kuma kowa ya san halin shi. Duk yadda kai da shi ba yadda zai yi ba. Ba mutum ne da yake da wannan ba. So ita Aisha Binanin ta fi shi nagartaka a siyasa. A siyasance ta fi shi, ta fi shi jama'a, ta fi shi sanin siyasar, ta fi shi gogayya da di wannan. Shi dai duk lokacin da ake neman wadda za a yi amfani da shi sai a lalumo Nuhu Ribadu, kamar yadda Lai Muhammad duk wadda ake so a nema wadda za a wannan a soka, Sai a nemo shi Minista Lai Muhammad. Shi yasa yake cewa Atiku baya zaman wannan, saboda ya tsorata da Atiku. A lokacin da Atiku ya musu uwa ya musu uba, ai lokacin bai ce a ƙasar waje yake zama ba. Ko ya manta shi Lai Muhammad din me ya ajiye a Najeriya da ya fi na Atiku? Abinda Atiku ya ajiye da jama'an da Atiku ya ajiye a Najeriya, shi Bola Tinubu, shi wannan ya suke ce mishi Lai Muhammad da Bola Tinubu nashi duka sun ajiye. So wannan shine ya kamata 'yan Najeriya su duba. Ita siyasa fa ba wai ka zo ka faɗa ba ne a baki da waye da waye. A'a, manufofi ne kake da su, manufofi ne za ka aiwatar, manufofinka ne za a amince da su, kuma akan manufofinka za a zaɓe ka. Kamar ƙasashen da suka ci gaba, kaga mu muna wasa da abin da ake kira manifesto ko kuma campaign promise. A ƙasashen waje idan baka cika ka'idan wannan campaign promise ɗin naka ba, har kotu ana iya a kai ka a cika tara ko a cire ka wannan. Trump babban matsalan da ya samu kenan, akwai alkawarin da ya ɗauka bai cika ba. A kan shi ne aka mishi wannan zanga-zanga. So ya kamata mutane su gane cewa manufofin 'yan siyasa yana da tasiri sosai. Misali, kaga kamar Malam Aminu Kano, akan manufofinsu aka zaɓe su. Waɗanda suka zaɓi a wani akan manufofinsu suka zaɓe su. Mu da muka zaɓi su Sardauna, su Tafawa Balewa, akan manufofinsu muka zaɓe su, kuma akan manufofinsu yau Arewa take abin da take Arewa.
Na'am, to ina ganin a honorable, bari mu je mu fara ɗaukan wato kiraye-kiraye masu kallon mu, kasance suna ta shigowa tun ɗazu. Masu kallon mu, shirin jaridun mu kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kan ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kiran mu domin shigo a cikin shirin kai tsaye. Ga kiran mu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ka dai.
Barka da kwana, ya aiki, ya jama'a, ya haƙuri.
Alhamdulillah, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Muhammadu daga Katsina.
To Malam Muhammadu, ina gudunmawar ka cikin abin da muka tattauna?
To gudunmuwa ta game da maganar siyasar Najeriya. Ai siyasar Najeriya, mu dai 'yan Najeriya, ko dai mu da muke da 'yan shekara 50 da wani abu, mun dai san kowa in ya zo kuren nashi yake, kuma ba ka samu abin da yake yake.
Na'am.
To kuma bayan haka, tsakanina ga Allah, duk lokacin da dama za ka tambayi wanda ba jam'iyyar shi ɗaya da wani ba, to zai ma magana wancan ishin kirkin shi, ko ya zai faɗi abin kirkin shi.
Na'am.
Mu dai masu jefa ƙuri'a ne, ba 'yan siyasa ba ne. Amma da Allah da annabi, 'yan siyasar Najeriya sun koma mu koma nan mu koma nan. Shin dukkan 'yan siyasar Najeriya, wane ne ɗan PDP, wane ne ɗan APC? In ka leƙa nan ka ga mutum bai, in ka leƙa nan ka ga wuri bai ba, sai ka dawo nan. Da ka leƙa nan ka rasa nasara nan, sai ka dawo nan. Shin mu masu jefa ƙuri'a na ya ake so da mu? Saboda Allah.
Na'am.
Abin nan ya kamata mu kanmu talaka mu gane abubuwan nan. Duk su ne fake ta juya, ba wai wani bako ke akwai ba. Duk 'yan siyasar nan suke juya. Ko a gaya min wani bako wanda aka fara siyasar nan wanda ya kunno a yanzu wanda ke da manufofi? Duk dai haka suke. Kuma Allah ya kai mu lokacin da za a yi zaɓe, muna fata Allah ya sa a yi zaɓen nan lahiya, mun ga yadda za a yi. Saboda mu a nan ko a mai unguwa muna ganin yadda ake yi. Duk sanda aka canza wani mai unguwa, wallahi sai ka ji ana cewa gara wancan mai unguwa, in dai dan Najeriya ne.
To muna godiya Malam Muhammadu daga Katsina.
Kowa ka kawo mai shi sai ya yi challenging din shi, ko muna nan da ku ba waya ta zo ba.
To Muna godiya Malam Muhammad.
ai waya ta zo. Dan Allah dan Annabi a riƙa adalci kan koyi.
To muna godiya.
Mu dai mabiya ne, dan Allah dan Annabi a riƙa adalci.
To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da muke tare kuma daga To barkanka.
Barka dai. Ina gajiya, ya gida?
Alhamdulillah, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Munir Umar.
To Munir Umar, daga ina kake kiran mu?
Ina kira daga Abuja.
To, ina gudumawarka a cikin shirin?
To, alhamdulillah, ƙasa dai ta Najeriya ba mu da wata ƙasa da ta fita.
Insha Allah. Tare da fatan za ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
To, masha Allah.
Na'am.
Gudunmuwa ta na ɗan so in ƙara kiran jan hankali ga bakonmu. Kamar wanda ya kira yanzu ya yi magana irin wacce zan yi.
To, ai kaga ba amfanin yin nakan kenan.
APC haka suke ta tsallakawa, wannan ya tsallaka wannan, shi a tikun nasu ai ya tsallako. Sannan kuma ƙaramin kwatance ɗan mitsitsi da mu muke ganin cancantar namu Bola Ahmed Tinubu ce ja da muka je muka yi ma Atiku hanyar da zai shiga gida. Ya yi mataimakin gwamna shugaban kasa, ban sani ba manta ya yi baya zuwa gida, bai je ya yi aikin hanyar garinsu ba, amma mu sai da muka zo muka tunatar muka hanyar ja da fa ta lalace, bari mu bi ta. To, saboda haka ni abin da nake fata shine Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugaban da zai lura da ƙasa, ya tabbatar da cewa 'yan ƙasa talakawa.
To, muna godiya.
Yawwa, to masha Allah. Allah Ubangiji kuma ya ba mu sa'a, ina gaida bako.
To, yana amsawa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To, barka da shigowa.
Bala da mata da babban bako da kuma abokiyar aiki duka ina safiya.
To, barkan ka dai.
Suna na Sanin da kusa da Zamfaran Najeriya.
To, ina gudumar kamalan Sunusi?
Sai ma babban bako jinjina da duk kalaman da ya faɗi ya faɗa.
Na'am.
Ya. Magana gaskiya, kamar magana da babban bako ya yi, ba shi bane sharhi ko mu da ke ƙanana mun sha jan hankalin gwamnati cewa ta gaggauta korar gwamnan bankin Najeriya kuma kama shi a hukunta shi, domin ya saba dokoki kuma ya yi abubuwan da ba su kamata a ce yana matsayin shugaban bankin ƙasa waɗannan matsaloli sun faru ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamar yadda muka saba faɗa ma duniya, bai ƙasa adalci ba, bai yi ƙasar na adalci ba, kuma bai yi abin da ya kamata ba. Domin wannan babban bankin Najeriya, kamar yadda muka saba faɗi, shi ke da tsarin tattalin arzikin wannan ƙasa. Amma sahibin da Allah za ka yi tattalin arzikin Najeriya ya ruguje. Ba hanya da ke fito ma 'yan Najeriya ita da za su samu sauƙin rayuwa. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kullum cikin jinjina ma wannan mutum yake da yake azabtar da al'ummar ƙasar nan. Wannan tsari da aka yi tuka shi cewa kana da kuɗin ka banki an ka'ide ma abin da za ka kashewa, wannan ma ya saba ma yanci na ɗan adam, domin kuɗin nan ba gwamnati ta baka su ba, kai ka je ka nemo abu kana kasuwanci ko kuma makamancin wannan. To ya za a ce kana da kuɗi sai dai ka ce ₦20,000 a yini, ko kuma kamfani ko kuma ƙungiyoyi za su iya cire ₦100,000 a yini? To wannan yana son ya haifar da wata matsala 'yan Najeriya, tarihi zai sake maimaita kansa kamar lokacin da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya taɓa yin wancan canjin kuɗi, 'yan ƙasa suna ganin cewa sun shiga cikin halin yunwa da kuma hali na kunci. Saboda wannan na yanzu ya lonka duk wancan, wancan ya zama labari. Wannan zai haifar da mummunan matsala, domin an tabbatar da wannan ƙasa talakawan da dama suna cikin hukuma kuma suna cikin tashin hankali. Sai ga wannan babban barazana ta afku nan gaba kaɗan da ɗan kwanaki masu shaguna za su fara rufe shagunan su, kasuwancin su, da kasuwancin su, saboda wannan matsala sai sun ga ake kwance buzu naɗi, domin ba zai yi ɗan kasuwa ya saki kayan da ke hannunsa ba ya anshi wannan kuɗaɗe, ko kuma wanda ke cewa yana da lalura ta kama shi ko ta jinya ko kuma ta sai dai ya cire ₦20,000 a yi ɗaya. Wannan ya tauye haƙƙin 'yan ƙasa, kuma shugaban ƙasa ba ya gaza wurin tattalin arzikin wannan ƙasa. Kuma muna ga 'yan ƙasa su yi watsi da jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ba jam'iyyar da 'yan Najeriya kamata bane su ci gaba ba gudunmuwa. Jam'iyyar APC jam'iyya ce da 'yan ƙasa ya kamata kullum su nisanta kansu da ita, kuma su yi fata Allah ya kawo mana da ita nan da 'yan kwanaki kaɗan, domin jam'iyyar APC tana ƙoƙarin da tsunduma 'yan Najeriya cikin bala'i da kunci, saboda babu abin da ta tafuka ma 'yan ƙasa sai dai kullum abubuwa da ba sa da kyau kuma ba sa farin ciki 'yan ƙasa su tafi.
Wannan muke kira ga 'yan ƙasa su kakkaɓe katin ƙuri'arsu. Zaɓe ya zo, zaɓi Alhaji Atiku Abubakar domin ya zama shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2023 in Allah ya kai mu, domin ya an so mana 'yancin mu kuma Najeriya ta dawo daidai da su take. Duba da cewa wannan gwamnati tana amfani da gwamnan babban bankin Najeriya tana azartar da 'yan ƙasa, ko mu ba mu goyi bayan wannan kudirin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo da shi ba, da kuma shi gwamnan babban bankin Najeriya, saboda ɗan siyasa ne. Duk ƙasar da aka ce gwamnan bankin ya zama ɗan siyasa, to wannan ƙasa tana cikin tashin hankali, saboda komai za a yi shi kan doka ba.
To muna godiya, Sunusi Lalon.
Tsaro da makamantan wannan. Da fata Allah mai da babban bako gida lafiya daga Sanusi Lalon Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Abdul Fattah da Malama Fatima da babban bako dan gwagwarmaya Alhaji Habibu Gajo. Ina muku fata alkhairi. Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa na jihar Kwanta Gora.
To barkanka dai.
To Fatima, ina maki gaisuwa. An ce baki ji daɗi ba, to duk da haka dai kila akwai wasu bayanai da za su iya baiwa baya da za su taɓa ki a cikin bayanai na.
Gaskiya.
To alhamdulillah, Abdul Fatah, ina so ka riƙa dawo da bayanan mu baya waɗanda muke yi, ana ganin cewa wasu suna ganin ba su kyautu ba saboda bukatu. Wannan gwamnati dai, mulki dai ana yin shi ba don al'umma ba. Wallahi mulkin ƙasar da aka sa akwai al'umma, wallahi ba mulkin da ya kamata musu kenan ba. To babban bako duka ya yi sharhin da na gamsu da shi akan wanga abubuwa. Yanzu da aiki na hankali za a yi, ita wanga gwamnati ta tabbatar da shin wai satar kuɗi da ake tunanin a ƙasar nan, shin ni manomi ne na shi ko kuma ma'aikacin gwamnati? To da ya kamata ce ma'aikacin gwamnati bai ƙara cire kuɗi sai bakin kaza, ba ni ɗan kasuwa don a kuntata man ba. Wai yau ni ban iya zuwa neman abincin da zan ci saboda ɓarayin da APC ta kawo. Wai a ce kuma nan ni abin da na aje bana damar zuwa ya ɗauke shi sai an ma wanga abu. Ka sani yanzu ba kai sati 2 ba aka cire man ₦8,000. Da na yi magana an ce na yi caji na yi kaza, aka ce 650,000, wai saurawa wai aka gama na federa ne a sai su ban kwa. Sai ina ake so mu je mu wayan Najeriya? Kaga wanga abubuwa ana samu cikin hukuma gaba da baya, amma har wani da yake tun kakaku bai gane daidai, wai har yana ganin cewa ka addabe ga gwamnati. Amma gwamnati ba addabe ta ba, ita ta addabe al'umma don ba ta son al'umma su ci gaba ko daga nan zuwa ta wurin. Kuma in Allah ya yarda za ta yi ta kare ta bamu da abin da Allah ya bamu da shi. Kamar mai cewa wai ai idan ka ce ka bamu Allah zaɓi, ba za ka ce wani ba. Ai wanda ya ce Tinubu, to ai ya sanya wa mutane Hausawa ne, baka ba mu Allah zaɓi ba. Ai idan ka ba mu Allah zaɓi, to kada ka ce wani, to an san da ka yarda da Allah kenan. Amma ka ce wai ka ba mu Allah zaɓi, amma wai zaɓin ka wani kai, to kaiwa kai ka kawo Allah kuma me maganan ka ciki? To me dalilin abin da ya faru haka na cewa wani bai yi abin da ya kamata ba? Sai wannan kenan. Zan tashi in koma a garin su Fatima. Abdul Fatah, ya haƙuri. Eh, magana Allah a doguwa, ka san na yi magana ga a shekaran jiya cewa in APC ba su da da'a, ba su da biyayya gaba ɗaya fa, wani na ganin ban kyautu ba magana da na yi. Ina so ka faɗa man cancancan magana Alhassan Ado Doguwa na cewa ka zagi yan APC, don ba mu ya zaga ba, ya za ya tafi ɗan APC uban shi. To ka ga haka ya kamata zuwa wanda yanzu a ga mu ba muna so a yi suna ba ne. To ba zai bani mamaki ba tun da an ce yan Hizba sun kama mota uku, amma ba ku faɗa mana ko katin nawa aka kama na jiyar gaba. To kaga dole ne a kwankwaɗi ba lasa ko wace irin magana ya zuwa take. Ina muku fata da kai bari da Allah ta ji kula.
To muna godiya. Saboda lokaci yana ta hararar mu, za mu ɗauki kira guda biyu mu bawa shi bakon namu minti 3 domin yin tsokaci dangane da waɗannan kiraye-kiraye. Nan haka yake, gashi nan dai lamban akan akwatin talabijin ɗinku domin kira ku bayyana na ku ra'ayoyi dangane da tofa da kuma tofa na ku albarkacin bakin a cikin abin da muke tattaunawa, duk dai a cikin shirin namu na sharhin jaridu da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga wani kira bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah barkatu.
Ana Abdul Fatah, da fatan kun dace lafiya.
To almajirin ka, barkanka dai mutanen birnin tarayya.
Kuma kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Durumi.
To barkanka dai, ina gudunmawar ka cikin
Yawa, kuma mun ji labarin ko na kanun jaridun ku, Allah saka da alkhairi. Kuma labarin da ya hankali na, wato labarin nan na babban bankin Najeriya da yake hito mana da tsare-tsare wanda za su ƙara jefa mu cikin wahala da masifar da take damu mu a cikin ƙasar nan. A zahirin gaskiya wannan babban banki bai kamata ba a ce wannan tsari ya fito da shi. Mu duk da wannan babban banki ya kama aiki a cikin ƙasar nan, Babu wani abun arziki da za a cewa ya kawo wanda zai sassauta ma talaka irin masifar da yake ciki ta tattalin arziki wanda ta dame shi. Amma ko da yaushe sai kawo tsare-tsare wanda ba su kamata ba, wanda a zahirin gaskiya duk ɗan ƙasar nan mai kishin ƙasar nan, wannan tsari da ya kawo bai kamata ba a ce an bar wannan tsari ya cike har ya ma ya fara aiki, balantana a ce an yarda da shi a cikin ƙasar nan. Muna kira ga 'yan majalisunmu da harkokin shari'a mu da su taka ma wannan tsari burki, domin tsari ne wanda ba mai kyau ba. Kowa ya sani a ƙasar nan, a ce wai har ba za a baka dama ka cire kuɗinka ba, kai da kuɗinka, ita gwamnatin nan ba baka ta ba, kuɗin kama da kake da su ba za a bari ka cire ba. Idan magana yaƙi da cin hanci da rashawa suke yi son su yi magana akan wannan tsari, to wannan tsari bai kawo komi sai ci baya, wanda mu har yanzu a cikin ƙasar nan shi ake ciki, wanda gaskiya bai kamata ba a bar wannan tsari ya amma fara aiki. Ba ma goyon bayan wannan tsari, zai talauta, ƙara talauta ƙasar nan. Dama ƙasar nan cikin talauci take tunda wannan gwamnati ta hau, kuma babu wani tsari wanda zai kawo sassauci a cikin ƙasar nan. Kullum dulgazar da al'umma ake yi, kullum mai da al'umma baya ake yi a cikin tattalin arzikin an da Allah ya hore musu. Wannan al'amari ba ma goyon bayansa. Muna kira ga wa'anda wannan haƙƙa kula da wannan al'amari ya shafa su dakatar mana da wannan tsari, in dai har dan talakan ƙasar nan ake wannan tsari. Wannan ba tsari ba ne, wannan tsari ne tsari wanda bai kamata ma a ce ana yin sa a cikin ƙasar nan ba.
To, muna godiya.
Banki ya kamata a ce ya ma gama aikinsa, an sallame shi akan wannan kujera, ba ya da wata basira wanda zai ke inganta al'ummar ƙasar.
To, muna godiya.
Tashi lafiya daga Suleiman Adebayo.
To, a Adebayo, a fara da barka da shigowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To, mun rasa wancan kira ɗin. Assalamu alaikum. To. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Aminu wa alaikum assalam, Alhaji Abdul Fattah.
To, SMD, kai ne kira na ƙarshe a cikin shirin.
Kuna tare da SMD.
To, kai ne kira na ƙarshe.
Amma a gurguje don gane da wannan tsari na babban banki, already dama a ya kamata mun san haka a cewar ko da ba su yi yanzu ba dama za su. Ba za ka yi da haka ba sai ka duba jadawalin tsarin wato National Information Technology and Development Agency, wato tsarin da suka fitar shekara ta 2021 da suka wata ke mai SRAP, wato Strategic Roadmap and Action Plan. Daga ciki a agenda, wato tsari ne mai jadawali guda bakwai. Ba lokaci, baran ɗauko guda biyu ko uku. Akwai tsari na digital literacy and skills, akwai kuma tsari na wato digital service and development promotion, akwai tsari na indigenous content development and adaptation. Na ƙarshe na bakwai ɗin shi ne cewa lakabi da digital society and emerging technology. To, idan ka duba wannan jadawali, kawai babban matsalar ne da nake kallo kullum ina korafi a kai, wato a tsari ne na rashin wayar da kan mutane. A ma'ana akwai gibi na sadarwa tsakanin policy na gwamnati da kuma yadda za a aiwatar da abin a wajen al'umma, wanda ke a ƙarshen nan domin wannan tsari ne da aka so a cimma daga shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2024. Kamar da na faɗa, ba lokaci dan ba Alhaji Habibu lokaci. Gwamnatin dai ya kamata ita fito da tsari da wurin da dinga wayar da kan al'umma don al'umma ta karɓi tsarin. Ina muku fatan alheri, a tashi lafiya. Akwai bayani mai ƙarfi amma ba lokaci gaskiya.
To, muna godiya. Shi ma Alhaji Habibun daga minti 3 ma ya dawo minti 1 ma kake da shi wanda za ka yi ta'aliki.
To, abinda SMD ya faɗa wannan gaskiya ne, amma bai kamata a ce an yi shi a cikin
Ƙanƙanin lokaci.
A'a, yadda za a tatsi talaka, kuma yadda za a kori talaka a cikin kasuwa. Eh, wannan shine illar wannan din. Amma abinda SMD ya faɗa dama is a target. Eh, an san da shi, ka gane yayi. Amma bai kamata a kori talaka daga cikin kasuwa ba. Sa'an nan yan APC ni suna bani mamaki. Ku fito ku gaya ma Najeriya abin da kuka yi shekara 8. Yanzu mutum mai sharhi ya zo ko kuma kwararre akan harkar siyasa ya zo ya ba da sharhi akan jam'iyyu guda biyu, ka gane yayi, sai ka zo kai ka ɗauki ɓangaranci ka ce wai ai ana son saboda yana son wannan ne. Kai ka faɗi menene manufar ku, me kuka yi, me Bola Tinubu nan zai zo ya yi da kuke cewa shi kuke goya ma baya?
Kuna cewa Atiku bai ya yi mataimakin shugaban ƙasa, bai yi aiki, bai yi hanya a Jada ba. Alex Ekwueme tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne, bai yi hanya garinsu ba. Tafawa Balewa prime minister ne, bai yi hanya zuwa ƙauyensu ba. Sardauna bai yi hanya daga Sokoto zuwa Wurno ba. Ya suke ce mishi, Jim Nwobodo ya yi hanya daga Enugu zuwa ƙauyensu, har ƙofar gidan shi ya tsaya hanyar.
An kore shi a
hujjoji. Alex Ekwueme a wannan, ya suke ce mishi, Ekweremadu ya yi hanya daga local government headquarters su zuwa garin su, wannan an kore shi a gwamnati. So me mutum ne zai faɗa?
Muna godiya, muna godiya.
In kana shugaban Najeriya, kana shugaban Najeriya ne, ba kana shugaban ƙauyen ku ba ko garin ku.
Ina ganin za mu ga
Su local champions ne, shi yasa
wanda yake masu kallon mu duka duka za mu da aya nan saboda lokaci. A wani hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, Fatima.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda shirin namu ya kasance, wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, sai kuma bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, mai shari'a kala da kullum, sai kuma gobe dan Allah ya kamata, da fatan za mu ni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.